Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allah ta'ala a yanzu a karo na biyu za mu tattauna game da zanga-zangar lumana wacce ta juye zuwa hargitsi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da abin da ya faru a zanga-zangar kawo sauyi a Najeriya, kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa. Wasu daga cikin masu gudanar da zanga-zangar lumana sun zargi cewa an ɗauki hayar wasu ɓata gari waɗanda suka tada hargitsi suka shigo suka yi fashe-fashe da kwasar kayan mutane ba don komai ba sai don a ce dama an faɗa cewa kada a yi aka je aka yi, don a haddasa kokwanto domin a kawo ƙarshen wannan zanga-zanga ta wannan fuskar.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru yau a Kano a wajen zanga-zanga da safe, ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7:20, ina kyauta da zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa takardar mu ta koke ga gwamnan jihar Kano. Daga nan tun da mu ma muna ya kamata mu bincika mu ji, tun da gashi ya ce an tanadi wasu, da ni na tafi na je na bincika. In ka bi Ahmadu Bello a lokacin ƙarfe 7 zuwa da rabi zuwa 8 za ka samu dandazon matasa, wanda ni na ɗauka ma da farko, ganin farko da na musu 'yan zanga-zanga ne. Daga baya na ga wasu abokaina a ciki, mun yi magana da su, suka ce ai taro suka zo na bikin wani mutum da ya samu mukami a gwamnatin tarayya, kuma za su yi taro a gidan sarki na nan gidan Nasarawa na nan kan State Road. To bayan mun kewaya sosai, don taron su a lokacin ya ma fi yawan, kusan ko za ka iya cewa kan kankan yake da na waɗanda suka fito zanga-zanga a wannan lokacin. Bayan mun koma an ci gaba da lakcoci a nan ƙofar Nasarawa, muka ga mun haɗu da mun kai lokacin da za mu tafi, sai muka tafi a Government House, muka hau ta gada muka tafi peacefully. Abinda zai burge ka, wallahi tallahi ko mai bulala babu a cikinmu. Kaf yadda aka yi kira ga matasa sun karɓa, sun fito cikin lumana, babu mai bulala, babu mai sanda, babu mai makami. Kuma kowane group za ka ga akwai leadership, ana tafe muna zikiri, muna tasbihi, muna wa Annabi salati, muna neman taimakon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lafiya kalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba hararar wani.
Haka muka je har Government House. Ibin zo sanda muka zo daidai gidan sarki na Nasarawa, lokacin sun yi yunkurin tare mu, amma da yake muna da yawa sosai kuma mu ba ta su muke ba, muka wuce kai tsaye gidan gwamnati inda za mu kai ƙorafinmu. To bayan mun isa gidan gwamnati, mun controlling mutane cewa su zazzauna, mutane sun gamsu sun zauna, sai waɗannan waɗanda aka yi haya aka jibge su a Ahmadu Bello tun da safe, kuma wasunsu suke a nan gidan sarki na Nasarawa, sai suka taso suka fara cire makamai, suna jifan 'yan sanda, suna jifan mu kanmu masu zanga-zanga. Daga nan dole jami'an tsaro su ɗau mataki na kare kai. A nan ne suka dinga harba barkonan tsohuwa, suna ƙoƙarin tarwatsa waɗanda suke tada wannan fitina. Daga nan kuma sai suka ɓalle wasu daga cikinsu, ko kuma da wasu ma ɓata garin ɓarayi suka shigo suka fara fasa shagunan mutane, suka fasa nan communication, suka dinga ɗiban kayan mutane suna ƙona taya. Mun yi iya ƙoƙarinmu na hana wasu daga cikinsu, amma saboda suna ɗauke da makamai haka muka haƙura. Abin da nake so in ce, waɗannan mutanen mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zanganmu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin. Amma abin da zai bani mamaki ko yake bani mamaki shine, ya za a yi a ce hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba wa wani mutum dama ya gudanar da taro a yau, bayan notice na wajen wata guda da aka sanar da ƙasa gaba ɗaya cewar yau matasa za su fito don su nuna ƙyama da kuma tirjiya da Allah wadai da tsari na ƙuncin rayuwa da gwamnati ta jefa al'umma a ciki. Waya aka yi jami'an tsaro suka ba wannan mutumin damar ya tara wannan mutanen ya yi wannan taron kuma a yau? Me yasa ba jiya ba? Me yasa ba za a ce haƙuri sai mun gama ba? Wannan shine abin da ya faru. 'Yan zanga-zanga lafiya lau suka fito, ba niyyar sata, ba niyyar ɓarnata kayan gwamnati, ba makami, addu'a muke, zikiri muke, salati muke, lafiya kalau har muka je Government House. To abin da zan kira 'yan uwana matasa shine, ya kamata mu san kanmu. Bautar da mu da waɗannan mutanen suke yayi yawa. Akan 2,000 da za a baka, bayan an jahiltantar da kai, an talautar da kai, an mai da rayuwarka useless, kuma a ɗauke ka ka dinga zuwa ka lalata garinka. Sannan alhamdulillah, na ga jami'in rundunar hudda da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Kano ya yi magana cewar sun kama wasu ɓarayi ɓata gari da suka shirya wannan zanga-zangar. Lalle ya kamata a yi bincike a tabbatar da waye wancan jami'in da ya ɗauko hayar 'yan daba zaune gari banza, ɓarayi 'yan ta'adda suka zo suka tashi hankalin Kano, wanda kawai don su ɓata a zanga-zangar lumana da mutunci da tarbiyya da muka shirya, su nuna cewar akwai wani tashin hankali a ciki. Ya kamata lallai a yi bincike, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin lallai a hukunta shi, kuma a sanarwa da al'umma waye shi, kuma a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Muna fata Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya tabbatar mana da tsaro, ya ba mu kwanciyar hankali. Amma duk wani azzalumi ya sani, wallahi tallahi ba a fara gwagwarmaya ba, gwagwarmaya ba a ma fara ba. In dai azzalumi ba zai ji tsoron daina zalunci ba, ba yadda za a yi masu ƙalubalantar zalunci su zauna su gaji su ce an daina. Siyasa ba hauka ba ce, ya kamata mai hankali ya zama Kano ita ce farko a gabanmu, ta fi mukami da za mu samu ko muka samu Ko muke da shi, idan al'umman mu ta lalace aka shiga tashin hankali, ba ka da inda za ka je ka riƙe wannan mukamin. Ya kamata mu zama masu hankali, matasa ba wawaye ba. Bayan mutane sun bautar da kai da jahilci da talauci, kuma suna amfani da rayuwarka wajen cimma bukatarsu. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa wannan abin ya kawo sauƙi ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gidana ne da yake jihar Yobe cikin local government ɗin Nguru. Wasu matasa suka je wurin da sunan zanga-zanga suka mana ɓarna mai yawa. Wanda dama a ƙofar gidan muna da manya-manyan shagunan mu guda biyu na magunguna na Islamic medicine, inda suka fasa wannan shagunan suka ebe duk wani abu da yake cikin shagon da kuma duk wani abu da yake da amfani, musamman kwamfutocinmu da su AC ɗinmu da komai da yake ciki duk suka ebe. To a cikin jikin inda shagon yake akwai gidana, inda dama nan ne asalin gidana, nan ne mahaifata, nan nake rayuwa da iyalaina. To suka shiga wannan gidan, akwai fat biyu manya nawa, akwai kuma fat biyu na ƙanina. Suka shiga duka ɗakunan cikin gidan suka ebe duk wani abu mai amfani, suka faffasa komai da komai, duk abubuwan da ka san mai amfani ne a gidan babu. Har solan mu da take saman kwanon sai da suka hau suka cire, suka ebe batiran, suka cire duk wani AC da injin AC da komai na kicin na mata na guda biyu da na matan ƙanina, duka ba abin da suka bari a cikin gidan nan, suka wulaƙanta suka ebe da sunan wai zanga-zanga. To abin da zan faɗa a nan shine ana tsaka da wannan sun zo za su kunna wuta a gidan. To na yi gaggawa, ni ina nan aka sanar da ni, na kira jami'an tsaro suka je, ba su samu nasarar sun sawa wuta a gidan ba. Ma'aikata suka je suka kore su, aka ba wa wannan gidan kariya. Kuma dama abin da ya tayar min da hankali shine ma'aikata su je da wuri, saboda sa wuta a gidan zai iya haifar da makota ko kuma unguwar gaba ɗaya ma ta jikkata. Amma hakan bai faru ba, sai suka koma gefe suka yi ta sa wuta a kwalta suna faɗin abubuwan da suka ga dama da sunan zanga-zanga. To dama mu wannan shine abin da muke gudu, abin da kuma muke tsoro wa al'ummar mu kenan. To kuma abin da ya sa ba mu yi gaggawar tun farko ba mu ɗau matakan tsaro musamman a local government ɗinmu ta Nguru jihar Yobe, muna zaune lafiya. Duk wani rikici da ake yi a Najeriya amma jihar Yobe a local government ɗin Nguru ba a taɓa yi ba. Muna zaune lafiya, komai yana tafiya, sai a wannan karan wannan abin ya zo ya faru. Wanda mun san yawanci dama ana juya abin ne da sunan siyasa ko kuma wasu abubuwa daban. To wannan shine kiran da muke yi dama. Lalle ita wannan ƙasa tamu da muke ciki ba mu da ƙasar da ya fi ta. Duk inda za mu je Najeriya za mu dawo. Mutum ko Makka ya je aikin hajji ya umara, Najeriya nan dai gida ne, nan zai dawo, domin nan ne mahaifarsa, ba inda ya fi mahaifarka. To mun san mutane lalle suna cikin matsi da takura na rayuwa, kuma a matsayin mu kullum mu muna kira ga shugabanninmu da su shugaban ƙasa da duk wani wanda ya isa akan a zo a taimaki al'umma. Ba ma iya shugabanni na siyasa ba, har shugabanni na kasuwa, 'yan kasuwa muna gaya musu a tsaukaka a taimaki al'umma, saboda irin wannan abin in ya faru za mu nakasa kanmu ne. Yanzu ni an zo an min asara wannan a wannan shagunan nawa da suke Yobe sama da mutum 30 suna cin abinci, yanzu an ɓata sana'ar, an karya, an yi komai, duka matasan za su koma su zauna, za mu zauna mu durƙushe. To kaga wannan me wannan ci gaba aka samu. Muna kira ga al'umma da kuma sauran matasa na Najeriya gaba ɗaya, mu yi haƙuri mu kai zuciyarmu nesa. Wannan matsi da ake ciki na rayuwa ba wai iya Najeriya ba ne kaɗai, ba iya Najeriya ba ne, duk duniya in ka tafi ana cikin wannan yanayin. Amma muna fatan Allah ya kawo sauƙi, shugabanninmu su sauƙaƙa kuma al'umma su ji daɗi. Wannan ina kira ga matasa a kai zuciya nesa, bai kamata a dinga amfani da sunan zanga-zanga ana cutar da mu 'yan kasuwa da kuma sauran mutane ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gaskiya mu dama mun fito zanga-zanga ne, ba mun fito da niyan faɗa ba. Mun fito ne mai zanga-zanga na lumana, ba hayaniya, ba kone-kone, ba kwacen waya da sauransu. To gashi nan 'yan sanda sun kashe mana mutum guda bakwai. To saboda haka gaskiyar magana, idan ba a ɗauki mataki akan wani abu ba, abin zai zama kaman tarzoma, zai zama kaman yaƙi ne. Kuma Tinubu so muke sai ya sauka a wannan kujerar. Ba maganan ya dawo da tallafin mai ba ne, ko maganan ya buɗe boda muke yanzu ma, maganan ya sauka ne, ba mu san shi kawai, ba mu san shi. Mu mulkin soja muke so, muna buƙatar mulkin soja ne kawai a ƙasar nan kawai. Sojoji su ansa mulkin nan. Yau so mun taɓa kenan, wannan so mun taɓa ne, gobe ma sai mun ƙara fitowa in Allah ya yarda, ba gudu ba ja da baya.
'Yan sanda da suka kashe mutane bakwai, faɗa aka fara yi da su ko mutane na zuwa ne suka fara harbin?
Mun zo muna cewa ne ba ma so, ba ma son zalunci, a da mana tallafin mai. Kuma bayan an da mana tallafin mai, A daina kashe mutane. A daina kashe mu. Bayan an daina kashe mu, kuma muna buƙatar sauƙin rayuwa kawai.
A wani waje suka kashe su?
Eh.
A wani waje kenan?
Kawai daga nan muna ihu muna wannan, sai suka fara harbin mutane.
A daidai wani wuri?
Daidai Government House.
Daidai Government House.
Eh. A daidai Government House suka fara harbin mutane. Farko sun fara sanya tear gas, sai suka fara harbi. Sun ga cewa mutane sun ƙi guduwa, sun ƙi ja da baya maganar tear gas, sai suka fara harbin mutane. To dole mu ma mu hasala, daga cikin wasu mutanen mu suka fara jifa su ma, suka fara ƙone-ƙone. Duk wani abu su suka janyo, 'yan sanda suka janyo wannan abu. Eh.
Wasu daga cikin matasan jihar Kebbi sun bi sahun takwarorinsu na tarayyar Najeriya wajen gudanar da zanga-zangar lumana don kokawa kan halin kuncin rayuwa da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Matasan suka ce sun shiga zanga-zangar ne ba don komi ba sai don jan hankalin shugabanni game da matsin rayuwa da sauran wahalhalu daban-daban da al'umma ke ciki domin kawo musu ɗauki.
Amma muna son gwamnati ta gyara muna abubuwan da muka gindaya da shugabannin sun gindaya. A rage muna kuɗin mai, a rage muna kuɗin abinci. Mutane ba su iya biya ma yaran su kuɗin makaranta, ba su iya sayan abinci, talakawa ba su iya cin abinci sau uku ga yini. Yunwa ta yi yawa, wahalolin rayuwa sun yawa, tsadar rayuwa ta yi yawa. Tun da shugaba na shi Allah ya ba, Allah ya ba shi, mun yi mu baya mun bi shi, ko ɗayan Allah ya ba shi shugabanci. To shi ya haƙuri, shi ko ya sassafto ma talakawa, shi duba musu, shi tausaya musu.
Haka zalika sun bayyana rashin gamsuwarsu kan matakan da gwamnati ta ce tana ɗauka domin shawo kan matsalolin.
Mun zo neman adalci ne, saboda yanayin da muke ciki ya yawa mana, yunwa ta yawa, ga tsadar rayuwa, ga farashin mai an ɗebe. To wallahi mu hakkin muna muka nema kawai ga abun. Adalci kawai muke nema. Ita gwamnati ai ta san yanayin da talakawa suke ciki, ba sai an gayi ba.
Comrade Hamza Galadima Birnin Kebbi shine shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa reshen jihar Kebbi game da zanga-zangar cewa ya yi.
E to, ni ra'ayina gaskiya ba na goyon bayan wannan zanga-zanga. E so saboda gaskiya idan ka duba zanga-zanga, wasu na amfani da ita domin su te su farfashe wuraren mutane, su kwashe abinci da dukiyoyi, wanda kuma illa ce babba. Saboda haka da a isko cewa za a yi zanga-zanga ta limana ta, to kaga wannan wani abu na daban. So amma irin halin da 'yan Najeriya suka ciki yanzu, a gaskiya duk waɗanda suka hito zanga-zanga da yawa idan suka samu dama gaskiya za su yi ɓarna mai yawa.
Sai dai Injiniya Adamu Attahiru kallon zanga-zangar yayi ta wannan fuskar.
Jihar Kebbi ba jiha ce wadda an ka ba muhimmancin hitowa zanga-zanga ba. Amma dai abin da yanayin da ake ciki wanda ya sa har ko ina an kai zanga-zanga din, har da jihar Kebbi ma bata tsira ba, ita ma tana ciki. Wato yanayin kuncin rayuwa da tsadar kayan masarufi da hauhawan farashi. Ni abin da a shawarata, su te su zauna da gwamnati, su faɗa ma gwamnati ce wato mun baki lokaci kaza, idan ba a yi ba to wannan zanga-zanga yanzu ba za ki iya kare ta ba in an ka tashi yin ta gaba. Kuma wannan shine magana ta gaskiya.
A nasa ɓangare Comrade Shehu Isa Eskudu ya cewa ya yi gazawar shugabanni wajen inganta rayuwar jama'a su shine ke sanya su neman mafita.
Saboda wannan protest shine kawai abin da ya saura saƙo ya kai ga shugabanninmu. Duk abin da ake yi zuwa ga shugabanninmu mun yi haƙuri, biyayya, ɗa'a, sauraro, ba da uzuri, duka mun bayar. Amma ya ƙi amfani. Dole wannan protest shine abu na ƙarshe wanda za mu hito mu yi domin su tabbatar da abin da muke faɗi a baki gaskiya ne.
Hannu ɗaya kuma an lura da jami'an tsaro na kai komo a sassan babban birnin jihar tare da girke wasu a wasu muhimman wurare don tabbatar da bin doka da oda da kuma shirin kota kwana. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.
Ni mai magana sunana Musa Abdulkadir Usman. Na fito ɗan yi jan hankali ne musamman wa matasa a matsayin mu na shugabanni ko kuma jagorori na matasa a arewacin Najeriya. Na fito ne zan yi wannan bidiyo, zan yi jan hankali wa matasanmu na cewa zanga-zanga ya zama abin da ya zama, wadda ni da ku da duk wanda yake bibiyan kafar sada zumunta ya san abu ya zama tashin hankali, wadda zanga-zanga ya kai ga fashe-fashe, Da lalata dukiyoyin al'umma da kuma na gwamnati. Zanga-zanga ya kai ga sace-sace a shagunan 'yan kasuwa 'yan uwanmu, wadda mun san wannan kaya ba na gwamnati ba ne. To wannan zanga-zanga ɓata gari sun shigo muku ciki, sun lalata abubuwa, suna nema su shafa muku kashin kaji. Wadda a nan jihar Bauchi zanga-zanga ya kai ga fasa billboard na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Wadda ni da kai mun san cewa mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sauke hakkinsa na gwamna wajen kyautata wa al'ummar jihar Bauchi, wajen gine-gine, gina hanyoyi, gina asibitoci, samar da ilimi, inganta tsaro. Me ya kai ga fasa billboard ɗin mai girma gwamnan jihar Bauchi? To wannan zanga-zanga ta nemi ta shiga wani layi da ba shi ba ne, wadda hakan kuskure ne. Mai girma gwamnan jihar Bauchi bai da ikon sawa ko cire tallafin man fetur da ake zanga-zanga a kai. Me ya kai ga fasa billboard ɗin shi? Kuskure ne. Ina kira ga matasa na su janye jikinsu ganin ɓata gari sun shigo cikin wannan zanga-zanga tasu da suke yi ta lumana. Wanda sace-sace ake yi, mun gani a Kaduna, mun gani a Kano, mun gani a sauran jihohi har da Abuja, wadda ya kai ga fasa supermarket, an kwashe kayayyaki a supermarket, an kwashe, an sace su taliya, kayan abinci da sauransu. Akwai ofisoshin gwamnati da aka faffasa, har AC an sace, compressor AC an sace, har fridge an sace, har kujeru ana tattarawa. Wannan ba za a kira ta da zanga-zangar lumana ba. Babu wanda ya ji daɗin, ba wanda yake jin daɗin halin da ake ciki a Najeriya. Rayuwa ta yi tsada, cin abinci ya gagare mu, babu tsaro. To ina son yi amfani da wannan dama wajen kira ga gwamnatin tarayya wadda APC take jagoranta. Gwamnatin tarayya ya kamata ki fito ki duk abin da ya kamata wajen sama wa talaka sauƙi. Wannan matsalan tsaro ya kai bango, ya jefa arewacin Najeriya cikin ha'ula'i, ya jefa talakawan Najeriya cikin yunwa, ya hana su noma, ya hana su kasuwanci yadda ya kamata. Wannan matsalan subsidy ya ƙara tsadar rayuwa a ko'ina a cikin sassan ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ya kamata ta fito ta rage wannan farashin man fetur ko kuma ta dawo mana da tallafin man fetur da aka saba. Ina ƙara ba wa matasan mu haƙuri na a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna kyautata zaton insha Allahu gwamnatin tarayya, ganin abubuwan da yake faruwa, za ta ɗauki mataki na gaggawa akan wannan. Assalamu alaikum.